أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai suna Alfiqhul Muyassar fi daw'il kitabi wa sunna, i'dadu nuqba min al-ulama rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala. Idan ba a manta ba, a darasinmu wanda ya gabata mun yi bayani dangane da yadda ake alola a musulunci, da farillan alola, sharuɗan alola, rukunan alola, sunonin alola, da ainihin abubuwan da suke warware alola. Sa'annan kuma malamai sun mana bayani dangane da wuraren da ake yin alola, da inda ya zama dole a yi alola, da inda ya zama mustahabbi a aiwatar da alola. To akwai wani abu wanda yake da alaka da alola, kuma wannan alaka alaka ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske, shine babin da za mu shiga a yau insha Allahu ta'ala. Malaman suka ce albabu sadis, babi na shida, fil mashi alal khuffaini, shafa akan huffi guda biyu. Bi ma'ana akwai abin da ake yinsa da fata a da, wanda ake yinsa shigen takalmi ko safan zamani na yanzu, wanda a da suke yi da fata, mafiya yawa suna yi da fata ne. To sai mutum ya sa a kafansa, wato kafin a samu ci gaba kenan. Daga baya ne da aka samu ci gaba sai aka fara yin safa wanda ake yi da auduga ko da roba ko da ciyayi ko da ganyaye ko wani abu makamancin wannan. To amma mutanen da so suna yin safansu ne da fata. To wannan safan da aka yi da fata ita ake kiranta huffi. Shin ya halatta idan mutum ya sa ya zo yin alola ya yi shafa a kai ko bai halatta ba? Shine malam zai mana bayanin hukuncinsa. Wal imama, da kuma rawani. Rawanin da mutanen da suke yi mafiya yawa ba su cika sanya hula su yi rawani a kai ba, sukan yi rawani ne haka wanda za su ɗaure kansu ko kuma wanda za su yafa a kansu. To shin idan mutum yana alola akwai rawani a kansa ya ɗaure, baya son ya warware wannan rawani ɗin, saboda idan ya warware ba zai iya yin mai kyau irinsa ba, shin ya halatta ya shafi rawanin a lokacin da ya zo shafan kai ko bai halatta ba? Sana abu na gaba, wal jabira. Abinda ake nufi da jabira shine karan ɗori.
Ko karan da ake yi na ɗori, mutum ya karye a zira'i ko a ƙafa ko a yatsa, sai a ɗaure masa. To ɗaurin da ake yi a da ana sanya kara, sannan a sanya igiyoyi a ɗaure, domin saboda wannan waje ya ɗoru. To idan an zo alola, ya halatta a shafi saman karan nan na ɗauri ko bai halatta ba? Amma da ci gaba ya ci gaba, sai aka zo ana yin filasta ko ana manna wani abu, ko kuma a ce an sa magani. To idan an sa magani ko bendeji, ai kun ga an rufe ainihin abin da ake so a wanke a lokacin alwala. To ya halatta a shafi saman wannan abin ko bai halatta ba? To wannan shine za a yi mana bayani a wannan babi. Kun ga waɗannan abubuwa suna da alaƙa mai ƙarfi da ainihin alwala. A nan malamai suka ce wa fihi masail, lalle cikin wannan babi akwai matsaloli kamar haka. Matsala ta farko, za a yi mana tarifi, wato kafin a faɗi matsala ta farko, za a yi mana tarifi akan menene alkhuffu. Hufi huwa shine ma yulbasu ala rijil, abinda ake sanyawa a ƙafa, min jildin wa nahwihi, abinda aka yi shi da fata ko wani abu makamancin wannan. Wa jam'uhu, jam'in alkhuf shine khifa, wato huffofi. Alkhuffu guda ɗaya, khifaf huffofi, alkhuffaini ko alkhuffani huffi guda biyu. Saboda haka wani za ka samu zai sa guda biyu, wani zai sa guda hudu, wani ma zai sa shida. Ya danganta daga kaurin fata ko rashin kaurin fata. Kamar yadda safan da ake yi yanzu, wani zai sa guda ɗaya ko biyu ko uku ma, saboda tsaban sanyi ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka alkhuffu guda ɗaya, alkhifafu huffofi da yawa, wal khuffani huffofi guda biyu. Wa yulhaqu bil khuffaini, kuma ana iya haɗa wa a ƙarƙashin wannan huffi ɗin guda biyu, a ce kullu ma yulbasu, duk abin da ake sanyawa ala rijlayin, a bisa ƙafafuwa guda biyu, min sufin wa nahwi, wanda ake yin sa da gashin dabbobi ko wani abu makamancin wannan. To sun yi la'akari da ci gaban da aka samu ne. A da ana yin huffi da fata, sai aka samu ci gaba, yanzu akan sarrafa ganye a yi huffi da shi, akan sarrafa leda a yi huffi da ita ko wani abu makamancin wannan. Da wuya ma a yanzu ka samu huffin da ake yi da ainihin fata, saboda yana da tsada. Kamar takalman da aka yi da fata ne, ai ya fi tsada akan takalmin roba. Takalmin roba kowane talaka zai iya saya, amma takalmin fata ba kowane talaka ne zai iya saya ba. To haka ma huffin. To shine a nan malamai suka yi mana kyakkyawan shimfiɗa cewa duk abin da aka yi da fata ko da wani abu, to ana kiransa hufi. To kaga daga nan wato za ka iya fahimtan hukunce-hukunce za su iya ɗoruwa akan abubuwa da dama, kamar yadda za mu gani. Al-mas'alatul ula, matsala ta farko, hukumul mashi alal khuffaini wa dalilu, hukuncin shafa akan huffi guda biyu da kuma dalilin yin haka. Malamai suka ce almasu alal khuffaini ja'iz, shafa akan huffi guda biyu ya halatta, bi ittifaqi ahli sunnati wal jama'a, da ittifaqin malamai ahli sunna wal jama'a. Wa huwa rukhsatun min Allah azza wa jal, wannan sauƙi ne daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala, takfifan minhu ala ibadi, domin ya sauwake al'amura ga ainihin bayinsa, wa daf'an lil haraj, da kuma tunkuɗe musu kunci. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin millata abikum Ibrahim. Allah bai sanya tsanani a cikin addinin musulunci ba. Saboda haka domin Allah ya tunkuɗe mana tsanani wal mashaqqa anhu, da ainihin kunci da tsanani, shi yasa aka ba mu dama aka ce ya halatta idan muka zo alola, yayin da aka zo wanke kafa, in akwai huffi ko safa, to sai a yi shafa a kai, ba sai an cire ba. Wa qad dalla ala jawazi sunna ala jawazihi as-sunnah wal ijma'. Hakika hadisan manzon Allah sun tabbatar da halaccin shafa akan huffi wal ijma', haka ma ijma'in malamai Wato ya tabbatar da hukuncin halattin shafa akan hufi. Amma sunna, amma daga cikin sunna hadisan annabi, faqad tawatarat al ahadithu sahiha, hakika hadisai ingantattu sun jeru ala subutihi, a bisa tabbatan shafa akan hufi, an nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah, min fi'ilihi, daga aikin manzon Allah, manzon Allah da kansa ya shafi hufi, wa amrihi, manzon Allah ya yi umarni da a shafi hufi, bizalika da haka, wa tarkhisihi fihi, da kuma sassaucin da manzon Allah ya yi bayani dangane da shafa akan hufi. Waɗannan hadisai suna da yawa, shi yasa ya ce tawataratil ahadisu, bi ma'ana hadisai sun zo rututu, sun fi ƙarfin alissafa su kenan. قال الإمام أحمد رحمه الله تعالى، الإمام أحمد إمام دار إمام أهل السنة والجماعة، الله يجي قيم سيتي ليس في قلبي من المس شيء، ya ce ba wani abu a cikin zuciya na dangane da shafa akan hufi. Fihi 40 hadisan, ya ce akwai hadisai guda 40 an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda aka samo daga annabi, waɗanda suka tabbatar da hukuncin halaccin shafa akan hufi. Hadisai guda 40. Ai kun ga al'amarin yayi girma. Saboda haka wal muradu bi qawli, abin da al-Imam Ahmad yake nufi, laysa fi qalbi adna shak fi jawazi, babu ainihin mafi ƙarancin shakka dangane da halaccin shafa akan hufi. To me ya kawo wannan magana? Me ya kawo wannan magana? In babu rami, me ya kawo magana rami? Saboda akwai malaman da suke ganin tun da aka zo aka yi maganan alola, to babu magana dangane da shafa akan hufi. Idan aka zo kafa sai dai a wanke, ko ma yaya ne sai dai a wanke. Su fahimtan su kenan. To amma mafiya yawan malamai suka ce a'a, akwai gyara a cikin wannan fahimta. Saboda ga hadisai nan balo-balo waɗanda suke zahiri sun gwada ya halatta ya yi shafa akan hufi, kamar yadda za mu ga ƙarin bayani har ila yau. Wa qala al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin manyan magabata ya ce, haddathani 70, ya ce sun bani hadisi mutane 70 min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin sahabban manzon Allah, anna wato annahu lalle manzon Allah masaha alal khuffaini, yayi shafa akan hufi. To me ya soke hukuncin? Dole sai an samu zahirin dalili. Tunda annabi yayi shafa akan hufi, sahabbai ɗaya ɗaya har wajen mutum 70 sun ba da bayani akan haka, to ai magana ta ƙare. Wa min hadhihi al-ahadith, yana daga cikin waɗannan hadisai hadisu Jarir bin Abdullah al-Bajali, hadisin Jarir dan Abdullah al-Bajali radiyallahu an qala, ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle na ga manzon Allah bala, wata rana manzon Allah yayi bawali, summa tawadda, sana da manzon Allah yayi bawali sai ya zo yana alola. Saboda kun san manzon Allah yana zama da alola kusan kowane lokaci. Shi yasa aka ce kai ma musahabbi ne ka rinka zama da alola, amma ba dole ba ne. Saboda haka manzon Allah ya yi bawali, tunda ya yi bawali alola ta warware. To sai ya zo zai jaddada alolansa ko zai sake alola. Hausawa suna cewa jaddada alola, alhali da larabcin aka ce jaddadawa wato za a daɗa gyarawa. Min jaddada yujaddidu tajdida, bi ma'ana gyarawa ne, wato abin yana nan amma za a gyara shi ne. Amma su Hausawa suna nufin aka ce jaddada alola wato zai yi alola, dama already bai da alola. To bambanci kenan. Kuma shi Jarir bin Abdullahi al-Bajali yana tare da mutane ne, shi ma sai je bawali. Da ya yi bawali alolansa ta warware kenan, sai ya fito zai yi alola domin ya zauna tare da alola. To yana da huffi a kafansa, da ya zo yin alola, da ya zo wajen huffi za su cire masa, sai ce a'a, sai ya shafi huffin. Sai suka ce a'a, ya muka ga kayan haka? Tunda waɗanda suke masa wannan tambaya su ba su zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, su sun zauna tare da sahabban annabi ne, su ne ake kiransu attabi'un.
Wato tabi'awa shine sai ya ce to bari in takaita muku, muna tare da manzon Allah sai ya je ya yi bawali, da ya yi bawali sai ya zo zai sake alwala, to akwai huffi a kafansa. To lokacin da manzon Allah ya yi bawali ya zo zai sake alwala, sai ya ce wa masaha ala kufai, sai ya shafa akan huffinsa. Qala al-Amash an Ibrahim kana yujibuhum hadha al-hadith. To tunda annabi ya shafa akan huffi shikenan, duk sahabin da ya zo ya yi alwala sai ya shafa akan huffi ya yi koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To amma ɗaya daga cikin manya-manyan malamai al-Amash yake cewa Ibrahim an-Nakhai rahimahullahu ta'ala, wato ya ce kana yujibuhum hadha al-hadith, wannan hadisi yana ba su sha'awa. Akwai dalilin da yasa hadisin yake ba su sha'awa, suke son wannan hadisi kuma suke so su maimaita shi, su rinka yawan maimaita shi dangane da al'amarin shafa akan hufi. Saboda me? Li'anna islam Jarir, domin musuluntan Jarir bin Abdullahi al-Bajali kana ba da nuzulil ma'ida, bayan Allah ya saukar da aya ne cikin suratul ma'ida, ya'ani ayatul wudu, bayan an saukar da ayar alola. To da Allah ya saukar da ayan alola sai yayi magana akan taimama. To a cikin Qur'ani babu magana akan wato dangane da shafa akan hufi. Kuma abin da ayan Qur'ani ta gwada shine idan an zo alola kafa wankewa ake yi, wanke kafa ake yi. To amma sai hadisi yayi maganan cewa annabi ya yi shafa akan kafa. Sai bincike ya gwada cewa manzo Allah ba shafan kafan yayi haka gayansa ba, a'a ba tsagoron kafan ne ya shafa ba, akwai wani abu a kai, shi yasa sai ya shafi kafan maimakon ya wanke kamar yadda aya ta faɗa. Saboda haka idan kafanka tana gaya sai ka yi mai in ka zo alola sai ka wanke. Amma in ka lulluɓe kafanka da wani abu da ainihin huffi ko safa, to idan ka zo alola ka zo daidai kafa ba za ka cire ba, sai ka yi me? Sai ka yi shafa. To tunda wannan ya zo musuluncinsa daga baya-baya ne, bayan an saukar da ayatul ma'ida, ayar alola ya sauka, to wannan ya gwada bai musulunta da wuri ba. To tun da bai musulunta da wuri ba kuma ya ga manzon Allah ya shafa akan huffe, wannan ya gwada hukuncin shafa akan huffe ba a soke ba, yana nan daren dakam kenan. Ina ba ta an gane. To shi yasa hadisan sahabbai waɗanda suka musulunta daga baya suka ji daga wajen annabi ko suka gani daga wajen annabi akan ɗauke shi da muhimmanci. Ya kamata a gane wannan. Dalilin da yasa malamai da yawa suke duba ainihin tarihin sahabbai kenan suke riƙewa saboda irin waɗannan matsaloli don a samu a warware cikin sauƙi. Wa qad ajma'a al-ulama, hakika malamai sun yi ijma'i min ahli sunnati wal jama'a, daga taron ahli sunna wal jama'a, ala mashru'iyyatihi, a bisa shar'ancin shafa akan huffe fi safari wal hadari, a lokacin da ake halin tafiya da kuma lokacin da ake zaman gida, li hajatin aw li ghairiha, saboda buƙata ko kuma babu buƙata. Kaga saukin musulunci kenan. Domin wani ka ƙyale shi sai ya ce a ya halatta a yi shafa akan huffi ko safa ne idan mutum yana halin tafiya tun da yana cikin lalura. Sai aka ce a'a, ko kana zaman gida ma, kuma ko da akwai dalili ko babu dalili. Domin saboda me? Saboda yanzu mai yiwa mutum zai zo ya sa safa, bayan ya sa safa ya sa ko bashu, ko za ka samu lafe-lafen huffe ka sa, kuma ka sa ko bashu ɗinka, za ka yi alola ka sa wannan abin, sannan alola ta warware, bayan ta warware kai kuma ka zo za ka sake alola, baka da sha'awan ka zo ka cire wannan abin. Don baka da sha'awan ka cire sai ka yi shafa a kai, ko akwai buƙata ko kuma babu buƙata. Akwai kuma mutumin da yake ana tsananin sanyi, sanyi ya dame shi ƙwarai da gaske. Don akwai ƙasashen da idan ka je ka sa safa a kafanka, kai da cire safa sai dai wanka ƙwarai da gaske. Kamar yadda yake waɗansu ma ba ma safan ba, takalminsu da shi ma suke hawan gado su rufi da bargo saboda tsaban sanyi. Idan ya zo sai ya kakkaɗe takalmansa, ga safa ga takalman, sai ya hau kan gado. Shikenan ya ja mayafinsa ya ruhu.
Lokacin tashinsa ya tashi da takalminsa a ƙafa. To amma fa in mai sallah ne, to fa akwai inda zai cire. In dai mai sallah ne, sai dai za a kwana 2 ko 3 ko 4 ko 5 ba ka yi wanka ba, da yake ba dole ba ne. Zaman dai alal aƙalla sa mutum ya yi wanka sau ɗaya a sati. Kaga in ka fada irin wannan ƙasa ya kasance akwai tsananin sanyi, ba za ka iya yin wanka ba, to sai ka tsaya ka yi taka tsantsan, sai ka yi sati ba ka yi wanka ba, sai ranar juma'a za ka zo sallan juma'a sai ka yi wanka. In ka yi wanka sai ka sa safanka. To in ka sa safa a zaman gida, to an baka dama, akwai kwanakin da aka baka. Idan a halin tafiya ne akwai kwanakin da aka bayar. Shi yasa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Sai an san hukuncin Allah kai. Musulunci da ya maka sassauci, to amma kuma sassaucin ka saurari bayanin sassaucin ga yadda zaka aiwatar. Wannan kenan. Saboda haka wa kazalika yajuzu almasu alal jawarib. Shine malam ya ce kuma ya halatta ayi shafa a bisa ainihin jawrabobi. Wa hiya ma yulbasu ala rijl, su ne wanda ake ɗora su, ko mun yi tsallake? Sune abin da ake ɗora su ala rijl min ghairil jild. Aljawarib su ne abubuwan da ake ɗora su a ƙafa wanda yake su kuma ba da fata aka yi su ba. Ainihin sunan su kenan. Kalkiraki, kaman abin da aka yi da kyalle, wanda aka yi da auduga, wa nahwiha, da makamantan wannan. Kai ko da kyalle ne ma mutum ya ɗaure kafansa da shi, dun ba dole ne sai ka samo safa ba. Akwai wanda zai ɗaure kafansa kamar yadda ake sanya safa, haka zai yi wa kafansa. To shi ma ya halatta inda ya sa da tsarki, idan ya zo alwala ya yi shafa akan wannan abin. Akwai masu aiki wanda yake na ainihin kwaɓa ƙasa ko wani abu makamancin wannan. To inda ka sa irin wannan ya halatta kai, kaga sauƙin musulunci kenan. Shi yasa mala ya ce mana kalkhiraki kaman kyalle wa nahwihi da makamancinsa. Kaga ko leda kenan, ko leda ka sa a kafanka, balle kuma a ce abin da aka yi da auduga, safan kenan, ko wanda aka yi da nylon, ko wanda aka yi shi da roba, tunda suna nan iri daban-daban, gwargwadon ƙarfin mutum ko gwargwadon abin da yake buƙata ko yake sha'awa. Su ne aljawarib. Aljawarib jam'i ne. Menene mufrad nasa? Aljawrab. Aljawrab. Wa hiya ma yulbasu ala rijli, abin da ake ɗorawa a ƙafa, min ghairil jildi, wanda yake ba fata ba ne, kal khiraqi, kamar wanda aka yi da kyalle, wa nahwiha, ko makamancin wannan. Wa huwa ma yusamma al'ana bi shurrab, shine abin da ake kiransa yanzu da safa. Safa kenan. Saboda haka ya halatta kai shafa akan safa kamar yadda ya halatta kai shafa a bisa hufi. Li'annahuma, saboda da safa da hufi gaba ɗaya, wato li'annahuma, saboda jawrab ɗin nan safa, kal hufi, kamar hufi ne, fi hajatin rijli ilaihima, wajen bukatan kafa gare su. Wal illatu fihima wahida, kuma manufan guda ɗaya ne. Wa qad intashara lubsuha akthar, haƙiƙa sanya safa ma na kafa shi yafi watsuwa a yanzu min al khuffi, fiye da hufi. Saboda haka a ƙasan nan kafin ka ga wanda yake da hufi yana da wahala. Haka ma wata ƙasa. Mafiya yawa mun fi ganin masu hufi ne idan mutum ya tafi masallacin Makka da na Madina, sai ga mutane da hufi a kafansu. Wani hufin ka ganshi da gashi, wani hufin ka ga leda ne, wani hufin fata ne, kowa da irin wanda yake sanyawa. To inda za ka je ka nema, sai ka daɗe kana neman hufin baka samu irin hufin ba. Amma safa ko ina ana samu. To shi yasa malamai suke cewa huffi da ainihin safan da ake sanyawa a ƙafa ba na hannu ba, hukuncin su ɗaya ne. Idan mutum yana da tsarki ya sanya safa a ƙafansa, yana da alola ya sanya safa a ƙafansa ya sa ko basho, sai alola ta warware, ya zo zai sake alola, to idan ya zo wanke ƙafa ba sai ya cire safa ba, sai ya yi shafa a kan safan kamar yadda mai huffi yake shafa a kai. Saboda haka ya halatta domin saboda hukuncinsu ɗaya ne. Wannan kenan. Wa qad intashara lubsuha akthara min al-khuffi fa yajuzu al-masu alaiha idza kana satira.
Saboda haka za a yi shafa a kai idan sun cika ƙa'idodi wanda za mu ambata. Shine ya ce idza kana satira, shine in ta rufe kafan gaba ɗaya. Wanda yake akwai maganganun malamai dangane da wannan. Wannan kenan. Sai mas'alatu saniya, matsala ta biyu, shurutul masi alal kuffain, shafa wato hukunci ko sharuɗa na shafa akan hufi guda biyu, wa ma yaqumu maqamahuma, da abin da yake tsayuwa a matsayin wannan. Kusan mutum ba zai abu haka kawai kai tsaye da ka ba, sai ya kiyaye sharuɗa. To waɗanne ne waɗannan sharuɗa? Wa hadhihi shurutu hiya, waɗannan sharuɗa su ne: awwalan, sharaɗi na farko, lubsuhuma ala tahara. Idan mutum zai sanya safa ko huffe, to ya sanya su yana da tsarki. Wani irin tsarki ake nufi? Tsarkin alola. Ya kasance ka yi alola ka wanke kafa, to sai ka ɗauki safa ka sanya. Da ka yi alola ka wanke kafa, sai ka ɗauki safanka sai ka sanya, to in alolanka ta warware ka zo za ka sake alola, ba sai ka cire safan ba, sai ka yi shafa a kai. Idan ka yi alola ka wanke kafa sai ka sanya huffi, sai alola ta warware, to idan ka zo za ka sake alola, in ka zo wanke kafa ba sai ka cire wannan huffi ba, sai ka yi shafa a kansu maimakon wankewa. Abin da ake nufi kenan. To menene, kowane dalili ne ya sanya aka ce mutum ba zai yi shafa a bisa safa da huffi ba sai idan ya sanya su yana da alola? Lima rawal Mughira, saboda hadisin al-Mughira bin Shu'ba, Allah shi kara yadda da shi. Kala ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance tare da manzon Allah fi safarin, a wata tafiya. Fa hawaitu li anziya kufai, sai manzon Allah ya zo zai yi alola. Yace da manzon Allah ya zo zai yi alola, sai na zo na sunkuya zan cire masa hufinsa. Don ko tsawon lokacin mutum ya sa hufi ko safa ya kama kafansa, shi da kansa ba zai iya cirewa ba, sai wani ya zo ya kama gaban ya ja maka. To shine suka zo suka kama za su ja wa manzo Allah, kamar yadda Al-Mughira bin Shu'ba ya bayani. Ya zo zai cire har ya sunkuya, ya ce na sunkuya li anziya khuffaihi, domin in zare huffin manzon Allah. Faƙala, sai annabi ya ce da'ahuma, ya ce ƙyale su, ce bari kawai, fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, ce na shigar da kafafuwa na guda biyu cikin waɗannan huffe guda biyu suna masu tsarki. Ina da alola, sai da na yi alola tukuna sannan na sanya su. Fa masaha alaihima, ya ce sai muka ja baya, sai muka ga manzo Allah ya shafi huffin. Kun ga wannan ya tabbatar da hukuncin wato shafa akan huffi. To da manzo Allah bai shafi huffin ba, sai ya tashi sai ya yi sallah haka, to me za mu fahimta? Eh, da ya sunkuya zai cire masa, sai manzo Allah ya ce da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn. Fa sakata ko fa qama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa salla hakaza. Manzo Allah sai ya tashi ya salla haka. Misali, idan da ruwayan haka ta zo, me za mu fahimta? Manzo Allah bai wanke kafa ba kuma bai shafa akan hufin ba. Me za mu fahimta?
Kenan da mu fahimci idan aka shigar da su da tsarki, in an zo ba sai an wanke su ba, za a iya sallah.
Maganan kenan. Da bai ce mana annabi ya shafa ba, da sauran sahabbai ba su ruwaito mana cewa annabi ya shafe huffin ba, da hukunci abin da zai gwada mana shine idan ka yi alola ka sanya huffi ko ka yi alola ka sanya safa, idan alolan ta warware, in ka zo an ɗauke maka wanke kafa, an ɗauke maka shafan kafa, shikenan. To amma sai aka ce fa masaha alaihima, sai yayi shafa a kansu. Kuma bayan wannan hadisi sai aka samu hadisai da yawa da suka tabbatar cewa manzo Allah ya sanya hufi yayi shafa a kansu. Kun ga kenan shi yake tabbatar da cewa shafa a kansu ake yi. Duk wanda bai cire ba, wato bai cire ya wanke ba, bai kuma yi shafa a kansu ba, shikenan da ya zo sai ya ce to tunda akwai hufi ko akwai safa a kafa na, shikenan, to fa alwalansa ba ta yi ba. Ina fata an gani.
Wannan kenan. To wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim duk sun fitar da hadisin. To sharadi na farko, za ka yi shafa akan huffi ko safa ne idan ka yi alola ka sanya su, sai alolan ta warware. To za ka sake alola ba sai ka cire su ba, sai ka yi shafa a kansu, tunda da kana da alola sannan ka sanya su. Sai na biyu, saturhuma li mahallil fard, ya kasance waɗannan huffofi guda biyu ko safa guda biyu sun rufe wajen farilla. Ina ne wajen farilla? Ai almafrudu, abin da aka farlanta gasluhuma min rijil, abin da aka farlanta a wanke da kafa. Mun yi bayani a baya, ana wanke kafa ne daga idon kafa yayi ƙasa, gaba ɗaya ake wankewa. To ya kasance huffin da ƙasa ya zo idon kafa ko ya wuce, ko safan da ƙasa ya zo idon kafa ko ya wuce. To wannan idan ka yi alola ka sanya sai alolan ta warware, to idan ka zo ka sake alola ba sai ka cire ba, sai ka yi shafa a kansu. Magana ta ƙare. To amma akwai saɓanin malamai dangane da wannan magana. Falau zahara min mahalli fard, wato min mahallil fard shay, wadan suka ce idan wani abu ya bayyana daga wajen farilla din lam yasihha al bai halatta a yi shafa ba. Wasu malamai kuma suka ce a halatta, don saboda za ga waɗansu suna sanya huffi ko safa sai ka ga bai kai idon kafa ba. To a wajen waɗanda suka rubuta wannan littafi sun ce ba za a yi shafa a kai ba, sai a cire a wanke kafa. Amma akwai malamai da dama waɗanda suka ce ya halatta a yi shafa a kai, domin saboda in dai ka sa huffin to magana ta ƙare. In ka zo ka yi shafa shi kenan sai ka ƙarasa a inda ba a rufe ba. Salisan, sai sharaɗi na uku, ibahatuhuma, wato halaccin waɗannan huffofi guda biyu ko safa guda biyu. Fala yajuzu almasu alal magsub, saboda haka bai halatta mutum yayi shafa a bisa huffin ƙwace ba, wal masru, ko kuma safan da ya sata ba. Dole kowa ya ce to wannan sharaɗi ne. Walal harir, ko kuma a ce kai mai hali ne ko mai kuɗi an maka safa na alhari ne. Kusan alhari ne shi ba tsumma ba ne, alhari ne ba roba ba ne, alhari ne abu ne mai tsada wanda mazo Allah ya ce haramun ne namiji ya amfani da shi, amma mace ya halatta ta yi amfani da shi. In ka ga namiji ya yi amfani da alhari ne to bai da lafiya ne. In kana fama da ciwon kuraje, duk jikinka kuraje ne, to sai a dinka maka riga da wando na alhari ne in kana da kuɗin haka. In shi ne zai maka maganin kaikayi, in ka warke kuma sai ka ajiye. An haramta wa mazajen al'umma, amma an halatta wa matayen al'umman nan. Shi yasa duk wanda ya yi hufe na ainihin alhari ne saboda ƙasaita, to fa ba zai shafa a kai ba, don ya saba wa Allah. To kaga ɓarawo ma ai saboda bai kyauta ba ne, abin da ya aikata haramun ne. Haka ma wanda ya yi ƙwace, to babu yadda za a yi kai shafa a bisa safan ƙwace ko kuma safan sata, saboda abin da aka aikata haramun ne. To wannan kun ga dalili ne wanda aka bayar da shi logically. Li'anna lubsahu ma'asiya, domin sanya wannan abu sabo ne, tunda ba na halal ba ne. Saboda haka fala tustabahu bihi ruksa, wannan ba za a ba da sassauci wa mutum ya yi shafa a kai ba. To irin wannan hukunci ne malamai suka tabbatar akan mutumin da yake halin tafiya, sai ya kasance tafiyansa na sabo ne, suka ce ba zai yi ƙasar ba, kuma lokacin azumi ne ma ba zai sha ruwa ba, saboda tafiyansa na sabo ne. Ina fata an gane wannan kenan. Sai rabi'an, sharaɗi na huɗu, taharatu ainihima, tsarkin ainihin abin da mutum zai sanya, huffi ko safa ko wani abu makamancin wannan, ko kyalle ne za ka ɗaure ƙafanka, tunda an baka dama kai shafa a kai, to ya kasance yana da tsarki. Safan ma tana da tsarki. Kada a ɗauki huffi mai najasa a sanya a ƙafa, don babu yadda za a yi shafa a kai kuma sannan a zo a yi sallah da shi, ba zai yi ba, saboda ba a yin sallah da abin da bai da tsarki. To don haka fala yasihul masu ala najis, Bai halatta a yi shafa a bisa safa ko huffi mai najasa. Kalmuttakazi min jildi himar, kamar yadda waɗansu malamai suka ce fatan jaki, a wajen su fatan jaki najasa ne ko an je mai shi, ko fatan alade najasa ne ko an je mai, to sai aka yi huffi da shi ko aka yi safa da shi, to in kasa ba za ka yi shafa akan wannan ba. Shi yasa yana da kyau duk abin da ka ɗauka, wato ka ɗauki ka karanta yadda aka harhala shi. Shi yasa wato zamananci yake da amfani a waɗansu wurare, musamman ma in kana yawo a duniya, duk abin da ka gani abinci ko abin sha to ka karanta. In kuma kai da ƙiƙi ne to ka nemi bayani, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Dai in kai wasa ka ce wa kowane abu za ka sha, to wallahi za ka je ka sha giya baka sani ba. Ko kowane abu za ka ci, to za ka ci mushe ko ka ci naman kare ko naman alade baka sani ba. Saboda haka a ringa karantawa ko a ringa tambaya. Don akwai waɗansu 'yan shishige, mutum kawai idan ya ga abu ya ba shi sha'awa ƙiƙiƙiƙi, sai ga ya je ya ce a ku haɗa mini kawai. Ko irin wuraren da ake zuwa abinci za a gan shi gashi barkatai ya kai kaman guda 20 ko 30. Duk wanda ka gwada ka ce a ɗiba maka za a ɗiba maka. To in ka je ka ga wani kore-kore sai ka tambaya, daman kai ɗan ƙwaƙwafi ne, to amma sai ka gan shi kore-kore, wannan menene? Tun ba mamaki ka je wani waje ka ga shinkafa ruwan riganka. Ƙwarai da gaske, ruwan rigan da ka sa, kowa ya kalli rigan da ya sa. Kana iya ganin shinkafa irin wannan. To kaga sai ka tambaya ka ce menene aka sa, sai a ce maka rini ne. Don yadda ake rina riga haka ake rina shinkafa, kuma yadda ake rina riga haka ake rina miya a waɗansu ƙasashe. To sai ka tambaya da me aka rina, in na ci ne ka ci, in ba na ci ba ne ka kauce. To haka ma wajen sayan safa ko takalmi ko ainihin yadi ko riga, musamman ma irin riguna waɗanda suke na ƙasaita ɗin nan ko huluna, to yana da kyau mutum ya tambaye da me aka yi, don kar ya je ya ɗauko abin da yake najasa ne ya yi amfani da shi. Ya zo yana sallah, yana karatun Kur'ani, yana abin nan da abin da yake kuma haramun ne. Allah ya kyauta. Saboda haka idan za a yi shafa akan huffi ko safa, to sai idan ya kasance suna da tsarki babu najasa a cikinsu. Sannan rabi'an, wato khamisan, na biyar na ƙarshe, an yakuna almasu fil muddati almuhaddada shar'an. To idan mutum zai shafa akwai iyaka, akwai mudda, akwai kwanakin da aka bayar. Ba wai za ka sane koyaushe shi kenan ba, a'a ba zai yi ba. Wa hiya lil muqim yawmun wa layla. Idan kai ba matafiyi ba ne kana zaune a gida, to an baka dama idan ka sanya safa ko huffe, to kana iya shafa na 24 hours, salloli guda biyar. Salloli guda biyar idan za ka yi musu alola, bi ma'ana wato mutum ne ya taki da daddare kafin fitowan alfijir, sai ya yi alolansa tsaf. Yana kammala alolansa saboda tsaban sanyi sai ya sanya safansa. Ya zo ya na filfilinsa, ya karatun Kur'ani, ya yi komai. Da aka zo alfijir ya fito, aka yi kiran sallah ko aka tada iƙama, sai alola ta warware. Sai ya je zai sake alola. To an ba shi dama sai ya shafa akan hufi. Bai cire ainihin hufin ba ko safan ba. Aka zo sallan azahar, alolan da ya yi a sallan azuba ta warware. To gashi za a yi sallan azahar, ya zo zai sake alola. To idan ya zo daidai kafa ba sai ya cire safansa ba, an ba shi dama ya shafa akan safan. La'asar ma haka, magariba ma haka, isha'i ma haka. An samu salloli guda nawa? Guda biyar. Har zuwa daidai lokacin da ya yi wancan alola ya sanya safa. In lokacin ya zo to lokaci ya ƙare. Inda yana zaman gida to dole ya cire, duk yadda aka yi dole ya cire ya sake yin alola ya wanke kafa, in ya so ya sake sanya safansa domin saboda salloli guda biyar na gaba. Kaga ko da kullum zai yi haka an ba shi dama kenan. Amma dai dole a samu akwai lokacin da zai cire, bayan 24 hours zai cire, bayan awa 24 zai cire, shine yawmun walaila. Wannan kenan.
Walil musafiri, shi kuma matafiyi fa wanda yake da lalura, shi kuma manzo Allah ya bashi salasata ayyamin wa layaliyahunna. An bashi darare guda uku da ranakunsu, 24 hours sau uku aka bashi. Saboda haka yana da awoyi wajen 70 da nawa? 72. Kwana uku cur. Yanzu akwai tafiyan ma da za ka yi, za ka iya shiga mota ko za ka iya shiga jirgi, za ka yi wuni ka kwana kana tafiya. Takalmin da ka sa da safan da ka sa ba za ka cire ba. Za ka wuni ka kwana kana tafiya. Wata ƙasan ma in za ka je sai ka kwana biyu kana cikin jirgi. Ko ma in aka sauka ba za a wuce minti 30 ko awa ɗaya ba. To kaga kenan tunda kana halin tafiya ko kwana biyu aka yi ko kwana uku aka yi, lokacin da za ka shiga jirgi dama sai ka yi alola na kota kwana, don baka san abin da zai faru ba. To in ka yi alolan nan ka wanke kafan ka tsaf, sai ka ɗauki safa sai ka sanya ka sa takalminka, shikenan. Idan a cikin jirgi lokacin sallah yayi ka samu daman da za ka yi alola, to in ka zo ba sai ka cire safa ba, sai ka shafe shi kawai. Tun da a cikin jirgi ne wani lokaci bayan gidan ma bai kai yadda har za ka sunkuya ka ce za ka yi abubuwa ba, ka da yanci, baka da yanci. Saboda haka matafiyi an ba shi dama kwana uku, kana cikin jirgi ko kana ƙasa. Idan ka je garin akwai tsananin sanyi ko akwai wata matsala, ka bar safa a ƙafanka na tsawon kwana uku cur, to musulunci ya baka dama in ka zo alola ba sai ka cire ba, sai ka yi shafa a kai. Amma kwanaki uku suna cika, to sai ka cire ka yi alola ka wanke ƙafanka. Kun ga kwana uku ba wanka kenan. To shine wani malami yake cewa a za ka iya yin wankan da safanka. Ai akwai wanda suke yin wanka da safan su, suka zo sai su zauna a fanka ko wani abu. Akwai diraya. Har na ga waɗansu masallatai ma ana sa diraya. Shine mutum zai yi alola, bayan ya yi alola sai ya zo kunna abin ka zo ka manna jikinka domin ya busar maka da ruwan, don kai baka son kai sallah da jika. An ci gaba. Saboda haka baka so kai sallah da jika sai ka zo ka kara abin nan. To in kana da wannan diraya za ka iya wanka da safanka. In ka yi wanka da safanka ka zo ya bushe, shikenan in ka zo alola shafansa za ka yi. Tunda in kana halin tafiya an baka dama kwanaki uku cur kana iya shafa a bisa huffe ko safa ba tare da ka cire ba. Kaga saukin musulunci. Wannan hadisai da dama sun tabbatar da haka. Hadhihi shurutun khamsa, waɗannan su ne sharuɗa guda biyar istanbataha ahlul ilm, wanda malamai suka yi istinbadin su li sihhatil masi alal kufain, saboda wato halacci ko ingancin shafa a bisa huffe, minan nususin nabawiyya, daga nassosi na annabi, wal qawaid al amma, da ka'idodi na ilimi, labudda min mura'atiha inda iradatil mas. To yana da kyau a yi ƙoƙari a kiyaye su yayin da za a yi shafa a bisa huffe. Saboda haka ba da ka ake yi ba. Sai al-mas'alatu salisa, mas'ala ta uku, kaifiyatul masi wa sifatuhu, yadda ake shafa da ainihin sifan yadda ake shafa a bisa huffi ko kuma safa. Al-mahallul mashru, yana da kyau a saurara aji wajen da aka ba da dama, shari'a ta ba da dama, wato masuhu a shafe shi shine zahirul kuf, saman huffi, saman safa. Tunda a can baya mun yi bayani an ce shafan nan sauƙi ne daga wajen Allah. Idan da babu safa ko kuma babu huffe, idan mutum ya zo alola wankewa zai yi, zai wanke sama ya wanke ƙasa ya wanke ko ina. Idan ya bar lam'a, alola ta yi ko ba ta yi ba? Alola ba ta yi ba. To amma da ka sa huffe ko safa sai aka ce in ka zo shafa saman za ka shafa. Don in ka ƙyale wani ba ƙauye, shi idan ya zo da sama da ƙasa da gefe da gefe duka zai haɗa ya shafa, to ba haka ba ne. Saman kawai ake shafa, saboda sauƙi ne daga wajen Allah. Kamar yadda taimama ta kasance sauƙi ne daga wajen Allah akan alola. Idan mutum ya zo zai yi alola, zai wanke hannu, ya kurkure baki, ya sheƙa ruwa a hanci, ya face, ya wanke fiska, ya wanke zira'i, ya yi shafan kai, ya shafi kunne, ya wanke ƙafa.
Amma idan ka zo taimama aka ce ka yi bugu guda ɗaya ka shafi fiskanka, ka shafi hannunka zuwa wuyan hannu, sauƙi ne. Ina fata an gane. Saboda haka maimakon wankewa sai aka ce ka shafa, shafan ma sai aka ce ka shafi sama. Wal wajibu fi zalika ma yutlaqu alaihi ismul mas. Kuma abin da yake wajibi shine duk abin da ake kiransa shafa, in dai ka sa hannunka ka shafi saman shi kenan magana ta ƙare. In dai ka yi shafa to magana ta ƙare. Wa kayfiyatul mas, sai dai yadda ake yi, an yamsaha aksara a'lal khuf, ana son mafiya yawa saman huffi ɗin ka shafa, da kan yatsunka in ka ɗauko shafa sai ka ƙare shi a can sama. Waɗansu kuma suna cewa daga saman ne za ka ɗauko, wai koda da wani abu. A'a, ko da yake ta inda duk ka ɗauko daidai ne, amma an fi son ka ɗauko daga saman yatsunka shikenan sai ka yi saman ainihin kwaburinka kenan. Li hadisil Mughira bin Shuba, saboda hadisin Mughira dan Shuba radiyallahu an, Allah shi ƙara yadda da shi, alladhi bayyana fi, wanda a ciki yayi bayanin cewa wato wasu a ciki yayi bayanin wasafa masha rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayi bayanin shafan da annabi yayi ala kufihi fil wudu, a bisa hufinsa yayin da ya zo alwala. Faqala, ya ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce na ga manzon Allah yamsahu alal khuffaini, yana shafa a bisa huffi guda biyu, ala zahirihima, wato a bisa zahirin su, saman su annabi yake shafa. Saboda haka sama ake shafa. Kuma wajen shafan nan babu bambanci tsakanin namiji da mace, duk hukuncin ɗaya ne. To kai da aka zo aka ce an ba da dama mutumin da bai samu dama ya yi wanka ko ba zai iya yin alwala ba da ya yi taimama, sai ka ce taimaman na ya shafi maza ne banda mata? To haka ma shafa akan huffi ko safa, wannan hukunci ya shafi maza ne da mata gaba ɗaya. Wala yujzi'u mashu asfali. To ka saurara ka ji ya kai mai sauraro, bai halatta idan mutum ya shafi ƙasan huffi, to bai halatta. Don abin da aka ce ka shafa ba ka shafa ba, kai sai ka shafi ƙasa. Don wani zai ce ai inda ake takawa zai shafa, to waye ce maka? In ka ce kai kana ganin inda ake takawa ne, to ba ganin ka ba ne, ganin annabi ne. Annabi kuma ina ya shafa? Sama. To ka bar ƙasan, ba ruwanka da ƙasa. In ka shafi ƙasan bai yi ba, wala yusannu, kuma ba a sunnanta maka ba, bid'a ce. Saboda me? Liqauli Ali bin Abi Talib radiyallahu an, ga maganan babban sahabi Aliyu dan Abi Talib, Allah ki kara yadda da shi. Yace law kana ad-dinu bi ra'yi, ya ce wallahi da addini ra'ayi ne, lakana asfal al-khuffi aula bil mashi min a'lahu. Yace da kasan huffi shi yafi cancanta a shafi akan sama, inda addini ra'ayi ne. In aka baka zaɓi aka ce mutumin da ya sanya huffi ko safa idan ya zo alaula, tunda an ce kada ya cire ya shafe shi, ina ya kamata ya shafa? Sai ka ce ƙasa. To sai ya ce addini ba ra'ayi ba ne. Ya ce wa qad ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce hakika na ga annabi yamsahu ala zahiri kuffi, annabi yana shafa a bisa saman huffinsa ne, kuma abin da sahabbai suke yi kenan. Saboda haka sama ake shafa. Walau jama'a bainal a'la wal asfal sahha ma al karaha. To wani kuma da ya zo aka ce sai ya haɗa da sama da ƙasa duka sai ya shafa. Malamai suka ce alolansa ta yi, amma kuma ya aikata makaruhi, abin kyama. Wasu malamai ma suka ce abin da ya aikata bid'a ne. Waye ce masa yi? Tun daga magana Ali bin Abi Talib, addini ba ra'ayi ba ne, sama ake shafa. Saboda haka daga nan ya kamata ka gane, kar ka zo shafa akan hufi ka shafi sama da ƙasa da gefe da gefe. A'a, daga kan yatsunka idan ka shimfiɗa tafin hannunka ka ɗauko kawai kai sama, shikenan magana ta ƙare. Almatsalatu rabi'a, sai matsala ta huɗu, muddatu, wato gwargwadon yadda ake shafa. Already ya riga ya mana bayani. Wa muddatul masi alal khuffaini bin nisbati lil muqim, mudda ko iyaka na shafa akan huffe ga wanda yake mazaunin gida ne, wa man safaruhu la yubihu lahu al da wanda tafiyansa bai halatta yayi kasaru ba, kamar tafiyan sabo kenan, yawman wa laila, an ba shi dama wato 24 hour, shine dare da wuni.
Salloli guda biyar. Wa bin nisbati lil musafir, amma matafiyi kuma safaran yabihu lahu al-qasr, wanda ya halatta yayi kasaru, to salasata ayyamin wa layaliyaha, an ba shi dama yayi shafa akan hufi na tsawon darare guda uku da ranakunsu, shine kwana uku kenan. Li hadisi aliyin, saboda hadisin Ali radiyallahu an, Allah shi kara yadda da ke, kala ya ce ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah ya sanya salasata ayyamin, kwanaki uku, wa layaliyahunna, da dararensu, lil musafir, ga matafiyi yayin da zai shafa akan hufi, wa yawman wa laila, kuma manzon Allah ya sanya wuni da kwana lil muqim, ga mazaunin gida. Saboda haka wannan yana da awa 24, wancan kuma yana da awa 72. To akwai hadisai waɗanda su kuma suna bayanin cewa wai idan mutum ya sanya safa ko hufi an ba shi dama ya yi shafa gwargwadon yadda ya ga dama, ma shi ita. Wato if alma shi ita kenan, ka aikata abin da ka ga dama. To sai malamai suka yi ce ya kamata a yi bincike akan waɗannan hadisai. Malaman hadisai sun yi bincike suka samu duk hadisin da ya ambaci cewa idan mutum ya sa safa yana zaman gida ko yana halin tafiya, ko ya sanya hufe yana zaman gida ko yana halin tafiya, ya ce ka yi shafa na kwanakin da ka ga dama babu iyaka, to kowane irin hadisi ne bai inganta ba. Abin da ya tabbata, in kana zaman gida an baka kwana ɗaya, idan kana halin tafiya an baka kwana uku. Waɗannan su ne gwargwadon kwanakin da ya halatta ka yi shafa akan hufe. In ya so sannan kuma dole ka cire. Idan ka cire ka ainihin yi alola, ka wanke kafan. Bayan ka wanke kafan ka sake sawa, to nan kuma kana iya sake lissafi daga farko. Kuma idan wanka ma ya kama ka, kaga dole, in wankan janaba ta kama ka dole sai ka cire hufin, sai ka wanke ko ina da ko ina. Wannan kenan. Al-mas'alatul khamisa, sai matsala ta biyar, mubtilatu, abin da yake bata wato shafa akan hufi. In mutum yayi shafa akan hufi yana ɓaci ko ba ya ɓaci? Yana ɓaci. To me yake ɓata shi? Wa yubtilul masu bima yati, wato shafa yana ɓaci, ko wa yabtulul masu bima yati, shafa yana ɓaci da abin da yake zuwa. Na farko, idza hasala ma yujibul ghusl batal al mas. Idan abin da yake wajabta wankan janaba ya faru ga mutum ko wankan dole, to shafa akan hufi ya lalace. Saboda me? Saboda mutum zai je wanka, in ka je wanka dole ka cire, shine ko safa ne ma dole ka cire. Li hadisi Safwan bin Asal, saboda hadisin Safwan al-Asal, Allah shi kare yadda da ke, kala ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya kasance ya amuruna, yana mana umarni, idza kunna safaran, idan mun kasance matafiya, Allah nan zai akhifafana, kada mu cire huffofinmu, salasata ayyamin wa layaliyahun, na tsawon kwanaki uku da dararensu, illa min janaba, sai dai idan janaba ta faru. Saboda dole ka yi wanka, to shikenan kuma dole ka cire huffi. Kaga in ka cire huffi ko safa, to maganin shafa kuma ya kare, tunda za ka yi alwala gaba ɗaya. Sai na biyu, idza zahara ba'du mahallil fard, idan wani wuri wanda ya zamo farilla ne a wanke shi ya bayyana, ay zahara ba'dul qadam batal al mas, idan wani ɓangare na kafa ya bayyana to shafa ya lalace. Amma akwai sabanin malamai akan wannan. Sai na uku, nazul kufaini, idan mutum ya cire huffinsa ko safansa bayan ya yi shafa a kai, to wannan ma yubtil masha, yana ɓata shafa a wajen waɗansu malamai. Dalilin da ya sa aka ce a wajen waɗansu malamai, don saboda akwai lokacin da za ka sa safanka, ka sa takalmi, idan ka zo alola sai ka yi shafa a bisa takalmin, kuma in ka zo masallaci za ka shiga masallaci sai ka cire takalmin, bayan kuma ka yi shafa a kansa, ka yi shafa a kan safa. Saboda haka lokacin da ka ɗauko za ka yi shafa a kan ainihin, wato za ka yi shafa a ƙafanka, ai abin da za ka fara shafawa takalmi ne, ko ba ka ba ne? Takalmi ne za ka fara shafawa. Sannan a ƙarshe in za ka ƙare, a kan me za ka ƙare? A kan safa. Idan ma takalmin ba mai igiya ba ne wanda ya rufe ƙafanka gaba ɗaya, in dai ko ba shi tsirin namu ne. To da ka zo za ka shiga masallaci sai ka cire ko ba shi tsirin, In ka cire cover shoes ɗin, ai wani ɓangaren da kai shafa a cikin takalmin ne, kuma ka cire takalmin don za ka yi sallah babu takalmi. To sai malamai suka ce an samu Abdullahi dan Umar ya taɓa yin shafa akan takalmin da ya zo masallaci, sai ya cire takalmin ya ajiye. Bayan ya cire takalmin ya ajiye, sai ya zo ya sallah haka. Wannan hujja ce cewa in kai shafa akan takalmi da safa, ko kai shafa akan takalmi da ainihin babu safa da tsagoron kafanka, sai ka zo ka cire takalmi din, to kana iya yin sallah haka kuma sallah ta yi. An gane wannan? To shi yasa wannan ainihin magana wato akwai sabanin malamai akai. Wa nadau ahli al-kuffaini ka nadhihima fi qawli aksari ahli al-ilm. Idan mutum ya cire safa guda ɗaya ko ya cire hofe guda ɗaya, aka ce to shikenan, sai ya je sai ya cire ɗaya ma ya je ya alula a wajen waɗansu malamai. Amma na ce muku waɗansu malamai sun ce wato ainihin in dai takalmi ne yayi, sai dai ba sa son a cire safan. In ka sa safan kai shafa a kai, to kai sallah da safan. Sai dai idan safan yana da wari. Zai idan mutum yana yawan sa kamba ko kuma wanda yake kullum yana abin nan iska ba ya shiga, to fa wani safan idan ka je ka bari a kafanka, wanda ya sallah a bayanka to zai kamu da kumallo saboda tsaban wari. To ka cutar da mutane, Allah ya sauke. Na'am. Sai na gaba, in qida muddatil masi mubtilullah. Idan mutum ya zo ya yi shafa akan hofe, sai kwanakin da aka bashi ko awoyin da aka bashi sai suka kare, to shikenan shafa ma ya lalace. Kamar yadda muka yi bayani, mutumin da yake zaune a gida sai ya salloli guda biyar, sai sallah ta shida ta zo, kuma wancan alwalan da ya shafa akan safansa ko hofe bata warware ba, zai yi sallah ta shida da ita? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ina fata an gane. Li'anna almasa, saboda wannan shafa din mu'aqqat yana da lokaci bi zamanin mu'ayyan, da ainihin zamani wanda yake ayyananne min qibali share, ta ainihin ɓangaren shari'a. Fala tajuzu ziyada, saboda haka bai halatta a yi ƙari alal mudda al muqarrara, a bisa kwanakin da aka tabbatar, li mafhumi ahadith at-tawqir. Saboda me? Saboda hadisan da suka iyakance mazaunin gida kwana ɗaya, matafiyi kwanaki 3. Wannan kenan. To sai darasinmu na gaba wanda za mu yi magana dangane da abin da ya shafi shafan takalmi da shafan rawani da shafan kwali wanda mace za ta sa ko kuma himarinta. Shin ya halatta ko bai halatta ba, kuma menene dalilin akan haka? Wannan shine darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب.
All across ocean and